Su yi zaɓe na inna rududu yanda suka yi, suka tura waɗanda suke da amfani, suka kawo waɗanda ba inna rududu ne, aka kawo waɗanda babu amfani. Bari in gaya ma, ina kira ga dukkan wasu manya da suke jihar Kano, daga kan malamai, kan masu kuɗi, da duk wanda dai Allah isa ɗan ƙasa ne yake da katin zaɓe, bai yi zaɓe ba, aka yarda cewa 'yan jagaliya su suke cin karensu ba babbaka a wajen nan. To ina tabbatar muku duk abin da suka ɗebo dole ne ku ci. Don haka magana ta gaskiya, ku fito mu tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano. Ku fito zaɓe, ku zaɓi mutum nagari, mutumin kirki, mutumin da ba shi da wata illa, ba shi kuma da wata gilli a cikin zuciyarsa. Shi isa muke kiran ku, kun hana matanku watan su fito zaɓe. To ina tabbatar muku cewa waɗannan 'yan jagaliya idan suka zaɓi waɗannan mutanen, to 'ya'yan da kuka koya tarbiyya ai za su fito waje, za su haɗu da waɗannan 'yan jagaliyar. Ku tabbata cewa sai kun zo kun yi kuka da hawayenku na baƙin cikin cewa mai isa ba ku fito kun zaɓi mutumin kirki ba. Domin ni na tabbata, ina da imanin waɗannan mutanen yau aka ce sun zama su ne da gwamnati wannan jama'iyyar, ina tabbatar muku wallahi sarakuna ba za ku zauna lafiya ba, malamai ba za ku zauna lafiya ba, sannan 'yan kasuwa ba za ku zauna lafiya ba, kuma talakawan ba za ku zauna lafiya ba, domin mutane ne suke da gilli, mutane ne suke da ganin ƙyashi, mutane ne da suke da baƙin ciki cewa dan me Allah zai wa mutane arziki, saboda suna gaba da masu arziki, suna gaba da malamai. Yanzu a gidan nan naku na ji wani ya yi hira a cikinsu yana cewa mumbarin da ake wuɗuba, wannan mumbarin da wasu malamai suke amfani da shi, ƙwara ka zo ka kafa teburi ka ringa sai da taba ƴarman. A nan gidan naku na ji an faɗa. To kaga waɗannan mutane suna da gilli akan malamai, kuma dama shugabansu ya daɗe yana faɗa.
A malamai dai wanda suke katsalanda a harkokin siyasa.
To ai malamai 'yan ƙasa ne, suna da damar da za su shiga siyasa, ba wannan isa ya ce ba za su shiga siyasa ba. Ka fahimta? Kuma shigar malamai siyasa shine zai tsaftace siyasa, a daina yin siyasa ta wauta, a daina yin bamagwajiyar siyasa, a dinga haɗa siyasa da addinin mutum da ba mu da addinin da ya wuce na musulunci. Shi isa muna kiran malamai, ga abin da shugabansu yake gaya muku ba tun yanzu ba, cewar idan kuka hau mumbari na wuɗuba kuka gaya musu wasu maganganu, su kuma za su hau mumbari na siyasa su kutuntume ku. Abin da shugabansu ya faɗa kenan, ba kwamanda ne ya faɗa ba. To haka kuma aƙidarsu take, yaransu da manyansu. Yanzu ina tabbatar muku wallahi sun kafa tarko. Idan kuka sake waɗannan 'yan jagaliyar suka fito, to ina tabbatar muku idan suka zaɓa muku wannan jama'iyyar, sai kun zo kun yi da kun sani, sai kun gwammace mai isa kuka zauna a gida da ku da iyalinku. Ku fito malamai, ku fito tare da yaranku, ku fito tare da ɗalibanku, ina masu kuɗi, kada ku zauna a gida. Wannan magana ce ta nemo mutuncinku da kuma nemo mutuncin jihar Kano. Mutuƙar kuka bar waɗannan mutane suka ci gwamna a Kano, wallahi azimu ina gaya maka mutanen da za mu gudun hijira a Kano muna da yawan gaske, saboda aƙidarsu ba aƙida ce ta kirki ba, ba aƙida ce ta zaman lafiya ba, aƙida ce ta cin mutunci, aƙida ce ta tozartarwa. Kuma har yau mutanen da hatta addinin nan namu na musulunci in ka ji suna faɗa a baki suke faɗi, amma ina gaya maka aƙidarsu da su da yaransu wallahi guda ɗaya ce. Aƙida ce ta rashin zaman lafiya.
Ka daɗe kana faɗa fa kafin zaɓen shugaban ƙasa ma, kana ta gargaɗin nan, kana ta jan kunnen nan, kuma an zo an yi zaɓen nan, ka ga yadda sakamako ya fito a Kano. Anya ana karɓar saƙon nan kuwa?
To ai saƙon dole ne a karɓe shi, saboda yanzu mafita muke nema a jihar Kano. Kar ku zaton cewa Nasiru za ku taimaka ya zama gwamna, a'a, kanmu za mu taimaka don mu samu zaman lafiya a Kano. Kar a ciccire mana sarakunanmu, kada a ci mutuncin malamanmu, kada a ci mutuncin 'yan kasuwarmu, kada a ci mutuncin talakawa. Sannan kar ku ba da ƙofa watan ta 2027, domin idan suka kafa gwamnati, inna aka ɗebi kuɗinmu na local gamman, aka ɗiba wajen miliyan nawa nawa duk local gamman, aka je aka yaƙin neman zaɓe a Teslim Balogun Stadium da take Lagos, aka je aka yi irin wannan aka ɓarnatar mana da kuɗi a banza. To target ɗinsu, jagoransu 2027 idan ya samu wannan gwamnan, za a ɗebe mana kuɗinmu a je a ci gaba da neman yaƙin neman zaɓe. Kuma gashi Alhamdulillah, Allah ya bayyana mana gaskiya ba don wani abu ba. Duk surutun da suke da ihun da suke, kasan da an hasko a social media sai a ce ai Borno mun ci, Bauchi mun ci, Kano mun ci, Neja mun ci, Kaduna mun ci, Katsina mun ci. Sai gashi duk ta ƙare, ƙuri'arsa a state 35 bata wuce 400 da wani abu ba. Domin a Kano kuma duk ihun da suke, ƙuri'a ce 900,000 da wani abu, wannan bata kai miliyan ba ma. Ai an yi abun kunya a nan. Don haka zan fara lissafin waɗanda suke cikin gwamnati.